Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 74. Cike da sassarfa ta ƙarasa gaban gadon da Alhaji Babba ke kwance, an saka masa na'urar numfashi. Sosai jikinta ke bari, ta durƙushe ƙasa tana kamo hannunta cikin nasa da fashewa da kuka tana kiran sunansa. Ka tashi baba, ka ga Bilkisun ka, na dawo gare ku baba. Baba, ka buɗe idanunka ka kalle ni dan Allah, ko zan ji sassauci baba na farin ciki na. Ta ƙare magana da ɗora kanta a gefen hannunsa tana kuka mai tsuma rai. Su ma tsumma hawayen suke har Bili, Batula, Nabila da Anum. Anwar ma hannu ya saka ya ɗauke ƙananan hawayen tare da ƙarasawa ya durƙusa a ɗayan gefen kakan nasa da ya fara gani a yau karan farko na rayuwarsa. Anum ta zo kusa da shi ta tsuguna ita ma tana ɗora hannunta akan na Anwar da ke riƙe da na Alhaji Babba. Jawad yana kallon su, sai dai ba za ka taɓa fahimtar yanayinsa ba. Kamila fuskarsa ta shanye komai. A hankali Alhaji Babba ya ɗan motsa hannunsa da ke riƙe cikin na Ummu Anum. Saurin ɗaguwa ta tana kallon hannun, ya sake motsa shi a karo na biyu tare da kansa. Sai ɗakin ya duka suka zuba masa ido, sake motsawa fiye da na farko. Sai kuma ya buɗe idanunsa a hankali ya sake maidawa ya rufe saboda nauyin da suka yi masa. Sake buɗewa ya yi a karo na biyu. Dishi dishi ya fara hango Jawad da ke tsaye a can ƙofar ɗakin yana facing ɗin shi. Ya ɗan kafe su da kallo tamkar daina son gano wane ne. Ta kuwa je a hankali zuwa gaban gadon, ya tsaya kusa da Ummu Anum da ta ɗan rankwafa yana ma Alhaji Babba murmushi. Hannu ya saka da kansa ya cire masa na'urar da aka saka masa. Cikin magana a hankali ya ce, "Tsoho mai ran ƙarfi." Karan farko Alhaji Babba ya wani ɗan murmushi kaɗan da sake motsa hannunsa. Sai ji su duka biyun an riƙe. "Baba," Ummu Anum ta kira sunansa cikin sanyin murya. Cikin wata irin faɗuwa gaba Alhaji Babba ya juya sai tun inda ya ji muryar da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. To ko dai mafarki yake yi har yanzu? Ya ayyana a ransa yana ware idanu akan Ummu Anum da ke kallon sa tana murmushi da hawaye. Ya mata kallon kusan minti 1 kafin ya sake juya ya kalli je, sai kuma ya kalli Anwar da Anum. Ya sake maidawa ya kalli Ummu Karama da Babba da Batul, Bilkisu da Nabila. Cikin ƙarfin hali ya yunkura zai tashi zaune, dan ba ƙaramin ruɗani ya tsinci kansa ba. Saurin riƙe sa jiya yana girgiza masa kai. Alhaji Babba ya kalle sa cikin muryar da ke nuna bashi da lafiya ya ce, "Jawad, mafarkin da na saba ne ko? Yo in ba a mafarki ba ni kam ina zan ga mahaifiyarka ido da ido irin haka? Dan Allah kar ka tada ni daga barcin nan. Ban ne tayi ko Allah zai sa ita ma Rahama da Maryam da Amina da Adamu za su zo gare ni duk huɗu a nan." Baba, mafarki kake ba, Bilkisu ce a gabanka. Ni ce na dawo gare ku, ni ce ban mutu ba baba. Ummu Anum ta faɗa tana rushewa da kuka. A yanzu kan babu ma wanda ya ga sanda Alhaji Babba ya tashi dingangan zaune na riƙo hannun Ummu Anum cikin nasa duka. Jikinsa sai rawa yake yi, hannunsa ya ɗora saman idonsa ya murza, ya kai kuma kan fuskar ta ya shafa. Tabbas ba mafarki yake ba, Bilkisun sa ce a gabansa. Bilkisun da ya rasa kusan shekara 26, Bilkisun da ya fitare da gani a wannan duniya duk da yana tsananin kwaɗayin hakan. "Bilkisu, dama kina raye?" ya faɗa da tsananin rawar murya. "Ina raye baba, gani ma Allah ya kaddara sake haɗuwar mu. Na gode ma Ubangiji na da ya saka kasance mai tsawon da zan dawo na tadda ka. Da a ce na dawo baka raye ba zan taɓa da neman mutanen nan munanan addu'o'i ba har ran da numfashi na zai yanke." Fashewa Alhaji Babba ya da kuka, ya kamo kan Ummu Anum ya ɗora a saman cinyarsa. Irin gumi na sake fashewa da kuka mai ban tausayi da tsuma rai. Da kirce da doctor suka samu damar lallashin Ummu Anum da Alhaji Babba, har ma da su Umma da su Bilkisu. Sai dai fa Alhaji Babba ya tubure akan ya warke a sallame sai ya tafi gida. An yi lallashin duniya ya ce san bai san wannan ba wallahi, shi ba zai kwana asibitin nan ba, ko ma me za a yi. Ganin ya rikice masa hadda hawaye je ya ce da doctor ba su sallama kawai, sai ya samu likitan da zai dinga zuwa gida yana duba shi, babu damuwa. Ba dan doctor ya so bai ba su sallama. Jiya da Anwar ne suka kama Alhaji Babba aka gaisa har mota, yayin da ita ma Ummu Karama ke riƙe da Bilkisu da ke ta dauriya da ƙarfafa jikinta, duk da ba ta jin daɗin sa sam. Sai dai ƙasaranta wani irin farin ciki take da barin asibitin da za su yi. Motar ta musu kaɗan, don haka suka shiga ta Aliyu da suka iso asibitin babu jimawa. Su ma dan an ƙaro jami'an tsaro cikin asibitin saboda mutane da ke neman kawo ruɗani. A cewa suna son su ga gawakin da waɗanda aka samu da rai ko akwai 'yan uwansu a cikinsu. Je bai bi su ba, cikin asibitin ya sake komawa inda Kasim da Salman ke tare da mu, wadda ta farfaɗo amma sun mata allurar bacci mai ƙarfi dan jininta ya hau sosai. Doctor ma ya ce ba dan Allah ya taƙaita mata wahala ba, irin wannan faɗuwar da ta yi zai iya sakawa ta kamu da paralysis. Sai da suka ɗan yi magana da Kasim da shi kansa idan da za a ba shi gadon an taimaka masa, sannan je ya fito. Da ya fito ɗin ma wajen su Jabir ya tsaya suka yi magana. Sannan ya amshi ɗin mashin ɗin ɗaya daga cikin jami'an sa ya bayan su Alhaji Babba. Shahuda dai su ma ta yi a wajen, sai da wata cikin 'yan matan family ɗin ta yi ƙarfin halin shafa mata ruwa sannan ta kawo numfashi. Haka ma matar Uncle Nasir ita sai da ma aka bata gado. Yayin na ta kuka mai ban tausayi da saka zukatan mai kallon sarauni. Ko su Uncle Suleiman sai da suka share hawaye don tsananin tashin hankali. A yanzu ga sun fahimci zaman asibitin san ba zai yiwu a gare su ba. Da haka suka tattara ina su ina suka nufi gida. Dan an hana kowa shiga wajen Maman Badiya dama. Ba a san a yi mata wata hayaniya ko kaɗan. Sun iso gida suka iske waɗanda suka bari a nan cikin matsanancin tashin hankali su ma. Ciki har da Mama Atika da tafi kowa shiga ruɗani ganin halin da babban ɗan da yake ciki da surukinta. Ta yi bala'in yin wujiga wujiga da ita tamkar wata taɓaɓɓiya don sai surutai take. Fitsari ko ba a magana, ta yi sa a zani babu adadi ba tare ta san ma yana ma zuba ba. Sai da 'yan asibiti suka iso ne suka fargar da ita halin da take ciki. Tabbas bayyana irin kalar ruɗan da wannan ahali suke ciki ɓata lokaci ne, sai dai na ba mu kowa gari ya kiyasta a ran shi. Gashi an turo jami'an tsaro sun zagaye sashen Uncle Nasir ɗin, babu mai shiga kamar yadda aka yi ma gidan Dad shi ma.
Ba ahalin su Jawad ne kawai a cikin rudani ba, duk ahalin da ke da nasaba da waɗannan mutane yau hankalinsu baya a tare da tunaninsu. An je kuma duk an zagaye gidajensu da jami'an tsaron sintiri. Babu mai shiga, babu mai fita. Waɗanda suka tsinci kansu a wani hali kuwa sai dai likitoci ake tura musu cikin gidaje suna duba su. Sosai ƙasan ma gaba ɗaya take a hargitse, ba wai jihar da abin ya faru kawai ba. Idan ka buɗe TV da rediyo babu wata magana sai ta wannan tashin hankali da ya faru. Masu jaje na yi, masu Allah wadai na yi. Waɗanda suka jima suna zargin su ko suka shiga maimaita ai dama arana. ‘Yan uwansu masu mu'amala da su da suka rasa wasu mutanen su da suka rasu ta wasu hanyoyi. Tuni suka fara yayi hujjoji da zarge-zarge suna ɗora musu. Kun san ɗan adam kamar jira yake. Abin da ma ba haka yake ba sai mai da su haka. Masu ƙara gishiri da magi a teburin masu shayi da gidajen suna da biki kuwa, har da faɗin wai tukunya tukunya aka ringa fitowa da farfesun mutane daga sashen nama daga gidan. Jini ko drum drum sai ka ce wani man gyaɗa. Ai fa ya samu a bakunan 'yan bayan na iya, kowa burinsa a ce shine ya fara kawo labarin. Ƙaramar hukumar Gwansu. Gida ne madaidaici mai kyau don koko idan na cikin sa mulmula yake da siminti. Sannan an shafe sa da fenti ruwan madara da ganye mai haske. Kale yake da shara sai kilin fasassun tiles ɗin da aka saka a tsakiyar gidan yake ɗaukar ido. Yaro ne da zai iya kaiwa shekara 3 ke bacci a karamar katifa ta yara a tsakar gidan. Babu riga a jikinsa saboda yanayin zafi. Sai wanda ba zai wuce shekara 6 ba, tsaye jikin ƙofar fita daga soran gidan yana ta kumburi alamar wani abin aka yi masa. Matashiyar mace da ba za ta gaza shekaru 24 ba, ta fito daga matsakaicin kicin ɗin da ke tsakar gidan ɗauke da tukunya alama abinci ta kwashi. Bayan ta goye da jaririya kyakkyawa tana taɓa ta hankali kwance. Tukunyar ta ajiye inda alamu suka nuna wajen wanke-wanke ne, tana mai hararar yaron da ke laɓe jikin ƙofar. Wallahi ka bari na kama ka a gidan nan Farhan, sai na maka dukan da ko ubanka ba gane ka zai yi ba. Kar ka zo ka ɗauki abincin su ina kai musu, tunda ni na aike ka gidan su Musbahun har aka dake ka. Sake tura baki ya gaba yana share yar kwallarsa. To umma, ni ki je ki amso min bal ina, in ba haka ba ni ba zan kai abincin ba kuma. Kar ka kai dan Allah, ga yadda zan kirɓa naman ka a gidan nan mara mutunci. Yaya, yaya dai? Da gudu yaron da aka kira da Farhan ya nufi mai magana da ya shigo. Yana faɗin oyoyo abban mu. Buɗe masa hannayensa ya shige jikinsa. Ya ɗaga shi sama yana dariya da faɗin. Baba na, duk faɗin da ni maka akan yi ma umma laifi baka ji ko? Yaron ya ɓata fuska yana kallon ummar nasa da ke tsaye tana ma mijin nata kallon mamaki. Ya ce mata wannan satin ba zai zo weekend ba, amma kuma sai gashi ba za ta da yamma liƙis. Abin mu bugu na za ta yi fa. Laifi kai mata aiko? Girgiza kai yaron yayi. Kafin yayi magana ta matso inda suke, ta ɗauki ledar biba da ya ajiye ƙasa lokacin da zai ɗauki Farhan. Sanda zuwa, ta faɗi hayyo da mamaki a tattare da ita. Murmushi mata, ya sa ɗayan hannunsa ya shafa kan yarinyar da ke goye a bayanta. Mai gadon zinariya bacci ake yi? Ai tun ne mata wanka ta bingire. Irin wannan zuwan ba za ta haka? Murmushi ba tare da ya bata amsa ba, ya iya shiga gidan yana faɗin. Ban gani hannun dama inna ba. Gashi can yana bacci, ta bashi amsa ta nuna masa inda ɗan yaron yake bacci. Sauke Farhan ya kama hannunsa suka nufe sa. Sai da ya shafa kan yaransa sannan ya zauna gefen tabarmar da aka ɗora katifar. Ita ma leda ta ajiye ta je ta kawo masa ruwan sha. Sai da ta ajiye sannan ta sake kallon Farhan. Ka zo ka kai musu inda abinci, kar ka bari na sake maimaita maka wallahi Farhan. Baki ya tura zai yi magana abin sai ya harare sa. Kana son na bata maka rai ko? Da sauri yaron ya girgiza masa kai. Dauki abincin ka wuce. Ka faɗa mai inda mu ma muna nan zuwa gida. Da mamaki ta kalle sa sai dai bata iya cewa komai ba. Har Farhan ya ɗauki kula abincin sa inda ya fice daga gidan. Amma daga dawowa ka kake katse ta da faɗin, Firdausu, babban al'amari ne ya kawo ni gida. Zo ki ga abin da na gano. Ba musu ta nufe sa, ya dago daga danna wayar da yake ya mika mata wayar yana faɗin. Ko za ki iya gane wannan? Da sauran ta amshi wayar, hoton da ta ci karo da shi ta tsatsare da idanu. Kusan mintuna 3 tana kallon sa cike da nazari ko kiftawa ba ta yi. Da sauri ta zabura tana zaro idanu waje ta dora hannunta a saman baki. Abin Farhan, wallahi kamar Bilkisu fa. Kama ko ita ce, wallahi bana ko tantama Bilkisu ce wannan. Kowane irin canjawa za ta yi a rayuwa ba zan gaza gane ta ba. Dan Allah ina ka samu mana Bilkisu bayan shekarun da muka ɗauka cikin neman ta babu labarin ta? Ta yi magana tana zama kusa da shi cike da zumuɗi. Ni ma yau na ganta Firdausi. A midiya na ci karo da hoton yana yawo a dalilin abin da ya faru. Tana cikin tawagar jami'an tsaron da suka nuna bajinta wajen kamo miyagun mutanen nan 'yan ƙungiyar asiri. Kin ganta a nan tare da mijinta ranar auren su, shi ma jami'in tsaro ne. Abban Farhan, wai kana nufin Bilkisun ce ta zama jami'an tsaro kuma ta yi aure? Wallahi kuwa haka na gani. Auren nasu bai wuce wata 4 ba aka ce, amma watan ta kusan 2 kenan da tarewa. Shi yasa nake faɗa miki dinga dan shiga yanar gizon nan amma kin ki, ko ba kuma zaki san abubuwa da yawa da duniya ke ciki. Yanzu haka ma baki san abin da ke faruwa a ƙasar ba yau din. A'a na sani. Dan ɗayan Silba sun zo min barka, ka san sanda na haihu tana Nijar, to shine suke ban labarin. Hakan yasa na buɗe rediyo a nan na ji komai. Murmushi ya sake mika mata wayar da ke ɗauke da hoton Bilkisun da Jawad a ranar dinner ɗinsu lokacin da suke wasan bindiga. Sosai Firdaus ta saka wani ihun farin ciki ta rungume mijinta tana mai fashewa da kuka. Wallahi ita ce abban Farhan, ashe zan sake ganin Bili a duniyan nan. Abban Farhan, dan Allah mu je gidan baba, wallahi na san zai fi kowa farin ciki a yau. Ba shi da wani buri da ya wuce gano Bilkisu, wannan shine burinsa da fatansa a kullum. Ba musu ya amince, ta ɗauko mayafi da kayan da za a saka wa Abbas da ke bacci. Shi ne amsa ya saka masa, ita kuma ta shiga da kayansa ɗaki ta kulle ƙofar. Ta kulle kicin da ɗakin da suke saka kayan abinci da tarkace. Ɗaukar Abbas da ke baccin ya aka faɗa suka fice daga gidan. Sai da ta kulle sannan suka ɗauki hanyar gidan baba a ƙafa, da yake babu nisa sosai. Sun iske Farhan na ta ba mu inna labarin abin da aka yi masa a gidan su Musbahu abokinsa kuma makwabtansu. Sai dai shigowar su Firdausi ya sa ta mai da hankali a kansu.
Abban Fara ne kwantar da Abbas a gefen tabarmar da suke, sannan suka zauna suna gaishe ta. Wai dama ka zo garin Muktar? A aina zuwa na kenan. To shine kuma ka taho nan? Lafiya dai ko? Alhamdulillah inna, sai alkhairi. To masha Allah, ai haka ake son ji. Kamar yadda nuna Firdaus hoto, haka ya nuna mai inna ita ma. Kwatankwacin ruɗan da Firdaus ta shiga, inna ma haka ta tsinci kanta a ciki. Fitowa da ɗan hanzari, dan dama bai jima da shiga wanka bai fito yake kintsawa. Dan dawo sa kenan daga kasuwar ƙauye da yake zuwa yanzu yana sana'ar kayan miyarsa. Shi kama ai ganin Bilkisu sai ya rikice fiye da zato ma, musamman da ya ga hotunan waɗanda su Bilkisun suka kama. Ya share ƙwallon da ta tara masa ido yana faɗin, Allah mai iko, Allah mai hikima, buwaye gagar misali. Muktar, ka yi haƙuri, dole ne zuwa gobe mu koma birni tare da kai kuwa. Baba, hadda ni dan Allah, Firdaus ta faɗa tana share ƙwalla. Inda ta ce, wallahi ni makan ba a bari na a baya, dole ne je ganin diyata. Ita ma muryarta da rauni a cikin ta yi maganar. A take babu wani ɓata lokaci suka yanke hukuncin tafiya birni gobe idan Allah ya kai mu. Ko da ko idan sun je Alhaji Lado da Jazuga za su salwantar da rayuwar tasu, kamar yadda suka faɗa musu a baya. Tunda muka baro asibiti sai na sami 'yan nutsuwa, don yanzu bana jin aman sam, sai dai kawai rashin ƙwarin jiki da damuwar da ke cike tab da ƙirjina har ma da rudani. Ganin duk abin da ya faru nake tamka a mafarki zan farka zuwa anjima na ji ba haka ba. Mun yada zango a gidan Alhaji Babba, inda muka iske su zage da jami'an tsaro har yanzu, dan ba a ba su izinin barin gidan ba. Aliyu na aje mai juya da cewar zai je nemo mana abincin da za mu ci. Kasancewar magariba ta yi, ba zama muka yi ba, da yake bayan ɗakin Alhaji Babba akwai isassun ɗakuna a gidan, sai kowa ya samu wajen shiga a wadace. Ni dai suka ni Umma karama ta ne wanka da ruwa mai ɗumi, kamar da Anwar ya taimaka ma Alhaji Babba shi ma ya wanka don ya ƙara samun ƙwarin jikinsa. Ba da wasu kaya a gidan, don haka na rasa ya zan yi, sai na maida na jikina na fito. Salloli ake bina tun daga azahar har magariba da ake yi yanzu, gashi kayan jikina bana tunanin za su yi sallah. Ina cikin wani hasashen Annum ta shigo ɗauke da leda, ajiyewa ta yi a saman gado tana murmushi. Ga kayayen mu ya kawo miki. Kallon ta ne da sauri, mamaki sosai a fuskata. Ya zo gidan ne? Kanta ta jinjina min. Ya zo yanzu nan shi da abokanan nasa na wajen bikin ku. Amma sun fita masallaci. Umma ta ce ki saka ki yi sallah ki zo ki ci abinci. Kai kawai na iya jinjina mata, na miƙe ne duk inda ta ce. Ina saka kayan ina kallon cikina da ke shafe tamkar babu kayan ciki ma. Amma haka ake magana akwai ɗan mutum a ciki. Ban san murmushi ya subuce min ba, na ɗora hannuna akan cikin na ɗan shafa. Lokacin da na kammala rama sallolin da ke kaina, ana ta kiran sallar isha'i, don haka na gabatar da ita ma. Ban fita ba, na kwanta a saman gadon, ƙafafuna a ƙasa, fuskata na kallon silin ɗin ɗakin. Idanuna almishe suke, yayin da hannayena duka biyu ke cikin rigata ina shafa cikina. Ni kaɗai na san me nake ji a lokacin. Ina farin cikin samun ƙaruwar da Allah kaɗai ke wadata bayansa da ita. Gefe kuma ina jin ɗacin tsinta wanda zuciyata ke girmamawa da darajtawa bayan iyayen Firdaus fiye da kowa a duniya cikin mummunan hali. Tabbas da a ce wanne ya zo min da wannan labarin akan Dad, ba zan taɓa gaskatawa ba, ko da kuwa a ce mijina ne. Sai dai kash, ni ce da idanuna na gansa, da kunnuwana na ji sa. Ba a cikin mafarki ko magagin bacci ba, ba a labari daga bakin wani ba. Haɗiye dacin da ya tokare makoshina ne da kyar ina buɗe limsassun idanuna, jin ƙamshin taron da na fi ƙauna fiye da kowanne a duniya a yanzu. Jeri ya jima da shigo yana ƙare mata kallo har ya gaji ya ƙarasa inda take, ya durƙusa a bakin gadon. A hankali ya kwantar da kansa saman cikinta bayan ya janye hannayenta. Ya lumshe idanunsa da ke cike da nauyin damuwa da na gajiya. Kin bayyana a ranar tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba, Little BJ. Rana mai cike da rudani kala-kala daban al'ajabi. Ina roƙon Allah ya raya mana ke cikin aminci. Allah ya sake zama hasken duniya mu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Ki zama madubi mai haskaka addinin musulunci a kowace irin nahiya. Ki zama jaruma irin mamanki. Murmushi ya tsubuce min babu shiri saboda jin sambatin da yake yi. Hannuna na kai saman kansa na fara shafawa a hankali ina sake faɗaɗa murmushi na. Shi kaɗai rage min yanzu a duniya sai gudan jinin mu da ke cikin ciki. Murya ta da ɗan rawa na ce, ni dai insha Allah Little J ne. Tab yarinya, ban yadda ba, ya faɗa yana ɗan ɗaga kansa da sauri ya hau saman gadon ya zauna. Yunkurawa ne zan tashi ya riƙe ni, mai dole yi jikinsa ya kwantar da ni saman ƙirjinsa. Sai da na shaƙi ƙamshinsa na lumshe idanu, sannan na buɗe su akan fuskar sama abociya kamala da kamewa ina murmushi. Shi ma murmushi ya min kaɗan yana kafe da jajayen idanunsa. Ya duko da fuskarsa daidai tawa ya sumbaci goshina da labbana. Sake lumshe idanuna ne da kai hannuna saman kumatunsa ina shafawa a hankali har zuwa bayan kunnensa. Thank you, sweet love. Na faɗa a can ƙasan makoshi ba tare na san shauƙi ya kwashe ni ba ne su fitar baki. Idanu ya ɗan waro alamar mamaki cikin sarƙewar harshe ce, Me kika ce? Cusa kaina ne a kirjinsa, wata masifaffiyar kunya ta lulluɓe ni. Ya dago fuskata da sauri yana faɗin, please Mima, sake faɗa na ji. Ƙara ɓoye fuskar ne da kyau. Please, ya faɗa na wani irin yanayi da ya saka tsigar jikina tashi na sake ƙanƙame sa. Sweet love, na sake faɗa a hankali. Oh my God, wannan rana ta musamman ce a gare ni. Ya faɗa da sake ƙanƙame ne bayan muka faɗa saman gadon ina jikinsa. Lili, kin zo da tarin sauyi. Ya sake faɗa yana shafa cikina da lalubar baki na ya haɗe da nasa. Karan farko a rayuwata da na fara maida masa martanin abin da yake min, kaina tsaye babu wani kunya ko jin ɗar. A take ya haukace min jikinsa sai tsuma yake yi, mun yi nisan kiwo sosai, dan da gaske neman kaiwa inda ya baka ƙauna yake neman yi. Allah ya cece ni a bazata ake nokin ƙofar ɗakin. Ni ce na fara ƙoƙarin zare jikina daga gare sa a wahale, amma duk da haka ƙoƙarin maido ni yake yi. Na sake ja da baya ina sauke tagwayen numfashi da sauri da sauri da gyara rigata. Sake nokin ɗin akai sai dai na rasa ta yadda zan amsa, dan in har na yi magana sai an gane halin da nake ciki. Gashi kuma ban san wane ne ba. Juya ne na kalle sa yana kwance a inda na bar sa. Idanunsa a rumtse yana sauke nasa numfashin shi ma. Na san tabbas yana jin buga ƙofar da ake yi, amma ya shirya abin sa hankali kwance.
Yunkurawa ne zan miƙe na je na buɗe, ya saurin riƙo hannuna. Sake juya ne na kalle sa. Yanzu kam ya tashi zaune. Ya zauna da nisan mutum ya sannan ya gyara murya ba tare da ya kalle ni ba. Daga waje Nabila ta ce, "Yayan mu, an ce ku fito ku ci abinci." A jiya zuciya na sauke a hankali, shi kuma ce, "Mhm." Daga haka bai sake magana ba. Nabila ma haka sai ta bar wajen, kasancewar ta san halin kayanta. Kallon juna muka yi, ya dan kaɗa min idanunsa da suka kankance yana cika bakinsa da iska ya farzas. Ban ce komai wani mai da kaina na dukar. Shi ma bai sake cewa bai ɗaga daga cinyar tasa bayan ya shafa cikina. Matsawa ne gefe ganin na samu ya sake ni ba tare da ya ce da ni komai bai nufi bayi. Ƙarar ruwa kawai na ciwo, alamar wankan ma yake yi kenan. Na ɗan dafe kaina ina jinjina kaina. Tunanin ka ga ban fito ba a zaton wani abu ne ya saka na saka hijabi ɗina na fita ni. Idan ya fito ya iske ni a can. Tun da na fito suke da jera min sannu, Ummu Anum ta kamo hannuna ta zauna a kusa da ita. Dan kallon Alhaji Babba da ke gefen ta ne na gaishe sa. Ya amsa min da kulawa tare da saka min albarka da doguwar addu'a akan namijin ƙoƙarin da muka nuna a jejin can. Dan a cewa yanzu ya komai a labaran dare da suke sake maimaitawa. Kasa cewa komai ne ni dai, na juya na gaida Ummu Anum ita ma da su Umma Babba. Sai yaya Anwar da Anti Batul da Anti Hanifa. Anti Sauda da suka zo su ma babu jimawa. Anum da Nabila kuma na ba su hannu muka yi musabiha. Babu wanda ya tambaye ni boss har aka fara zuba abinci a babban faranti kamar yadda Alhaji Babba ya buƙata. Muna shirin fara ci sai gashi ya fito sanye cikin kayan da ya haɗu cikin nawa da Anum ta kai min ɗazun. Dan kallon sa ne ya zuba min harara, na ɗauke kaina ina haɗe murmushin da ke neman tsabuce min. Zama ya tsaki Anwar da Umma Karama, shi ma ya bismillah kamar kowa ya saka hannu. Muna gab da kammala cin abincin wayarsa ta shiga vibration. Da farko kallaye zai ɗauke kansa, sai kuma ya ɗauki wadda ɗan zafin nama yana ja baya daga gaban abincin. Babu wanda ya san me aka faɗa masa, ya miƙe da ɗan hanzarinsa yana faɗin, "Zan je office, na manta shan muna da meeting wallahi." "Meeting a daren nan, Muhammad?" Alhaji Babba ya faɗa yana kallon sa. "To ya zan yi, baba? Akan case ɗin mutanen nan ne. Ka san manyan ƙasa sun yi ca akan batun. Gefe kuma al'umma ƙasa su ma da zafi zafi suke buƙatar su ga hukuncin da za a yanke. Gashi a kuma dalilin faruwa al'amuran allura na neman tono garma." Murmushi Alhaji Babba yana faɗin, "Garmuna ma dan ta wuce guda ɗaya. Allah ya fara nasarar ƙulla alkhairi to. Amma shiga ɗaki ka ɗauko magani ka sha. Wannan kan naka daga gani ciwo yake yi." Bai musu bai nufi ɗakin Alhaji Babba ya ɗauko maganin. Ruwa ya ɗauka inda muke ya sha, sannan ya mana sallama ya fice. Muka raka shi da addu'a mu kuma. Bayan kammala cin abincin zaman hira aka yi duk da gajiyar da ke tattare da kowa. Ummu Anum ta fara ba mu labarin rayuwar da ta tsinci kanta bayan barin ta gida. Ma'ana sanda hankalinta ya dawo jikinta ta ganta a ƙasa mai tsarki. Sai dai kuma ta gagara tuno kuma da ya danganci rayuwarta ta baya da inda ta fito da ahalinta. Kuka kowa ke da hawaye shaɓe-shaɓe. Duk da na riga da na san duk wannan tunda an faɗa mana sanda muka je Saudiya, ni ma sai da na yi kukan. Umma Babba ma ta labarta mata yadda abubuwa suka faru bayan barin ta gida. Irin neman da aka yi mata da tashin hankalin da Mama Maryama da Alhaji Babba da Rahama da su kansu suka shiga. Har ma da ƴan uwan mahaifin boss. Rasuwar Mama Maryam da auren Rahama. Sai dai kuma bayan wasu shekaru sai kowa ya haƙura aka cigaba da binta da addu'a. Dan su tunanin su koma ta rasu ne. Ita ma ta ci kuka, mu ma muka taya ta. Har kusan ƙarfe 2 na dare ba mu kwanta ba. Dan da kira Anwar da Anta Hanifa suka lallaba Alhaji Babba yadda zai kwanta ya huta saboda jikinsa. Gashi doctor ya ce ya samu isasshen bacci. Mu ma duk tashi muka yi muka je muka kwanta, kowa zuciyarsa babu daɗi. Cikin amincin Allah ni dai ina ma kwanciya bacci mai nauyi awon gaba da ni. Tafi da family house. Lokacin da labari ya isa kunnen Mama Atika akan ganin Ummu Anum, sai ta hau surutai tamkar wadda ta zare. Tun sun kulawai suna ɗauka al'amarin matsayin rudani har ya koma ba su tsoro. Dan sosai neman fita take daga hayyacinta. Sake gutsumewa gidan yi da tashin hankali, babu mai iya fahimtar yaran wani. Batun yunwa kuwa ai an manta da sunanta a wannan gida yau. Dole fa aka dankara ma Mama Atika allurar bacci ta bingire, har dare ba sa tare da nutsuwarsu. Bari ma Kasim da suka iso gidan, mum da ita ma take a jangwabe. Ta tada hankalinta ne akan Amira ta gida ba ta son kwanan asibiti, shi yasa Kasim ya kawo ta nan. Dan can gidan zaman su tashin hankali kawai zai kara mata. Ita ma dai ma maganar dawo Ummu Anum tana neman maida ta ruwa. Dan rudani ta sake komawa ciki fiye da tunani. Al'amarin sai ya sake ba musu Uncle Suleiman da ba san komai ba mamaki. A ganin su dawo Bilkis cikin ƙoshin lafiya abin ai murna ne, ba wai tashin hankali ba. Amma ya rasa me yasa abin ke neman zama wani iri daga wasu daga cikin ahalin nasu. Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya gumda bakinsa kawai. Saurin meeting ɗin da za yi shi ma dai Kasim baro musu gidan yayi. Sai da ya fara zuwa gidansa ya watsa ruwa ya sallar isha'i, sannan ya nufi station ba tare da ya tunanin neman abinci ba. Dan shi sama yinin yau ba ma abinci ba, ko ruwa sai kishirwa ta kai shi makura sannan yake neman sa ya sha. Ɗakin meeting ɗin ya yi tsit, sama ya shigar uga kwata-kwata Darakta General da iso garin da yammacin yau kawai suke yi. Kusan mintuna 10 sai gashi ya fito tare da wasu manyan su. Duk miƙewa suka yi tsaye domin girmamawa a gare su, suka kame tare da sara musu. Shi ma martani ya maida musu, sannan ya zauna da nuna musu alamar su masa zauna. Zama duk su ce suka yi. Ba wai matsayin rank ɗin jiya kai a zaman wannan meeting ɗin da shi ba ne. Kawai ƙwazo da suka nuna akan aikin ya kai shi shiga wannan tawagar. Dan gaba ɗaya gurin manyan su ne na can ƙoƙoluwa, sai su sa Ahmad da su Kasim. Sai dai shi Kasim ma gaba ɗaya ya kasa shigowa ɗakin meeting ɗin. Ko da ya zo sai makale a ofis ɗin ransa a dagule. An buɗe taron da addu'a ɓangarorin addinai biyu, kafin DJ ya nuna kujerar da ta rage babu kowa cikin alamar sansanin wanda ya kamata ya zauna ta. Sa Ahmad ne masa bayanin Kasim. An ɗaga waya za a kira sa, Jawad ya miƙe tsaye yana ɗaga hannu. Damar magana uga kwata-kwata ya bashi. Sa ina neman alfarma. Muna sauraron ka. Sa Kasim yana cikin tsananin rudani. Ina ga zaman sa tare da mu a wajen nan kamar zai ƙara tunzura tunaninsa ne ga wani abin daban. A ɗazun hamun mummunan hukunci ya so yanke ma kansa. Me zai hana a yi masa alfarmar barinsa kawai? Sai ɗakin ya yi alamar jiran amsa daga bakin oga. Sai da ya ja kusan mintuna 2 kafin ya jinjina kansa.
yana gyara abin magana gabansa. Maganar CPT gaskiya ne, kasancewa abin da za mu tattauna din yana da nasaba da mahaifinsa akwai damuwa. Kuma shi jami'in mu ne da ya taka rawar gani a wannan hukumar. Ya cancanci ko da su ɗaya ne a nuna masa halaccin hakan. Duk kawuna suka jinjina, inda wasu kuma a cikinsu hakan bai musu daɗi ba. Dan su kan ba su kyama kori Kasim ɗin ba daga hukumar gaba ɗaya. Jawad ne fara bayani akan matakan da suka bi dangane da kama su, akan dukkanin bayanan sirrin da suka samu. Sai abubuwa da suka samu a gidan, kama daga mutane zuwa wasu abubuwan daban. Sai kuma adadin state da suka kasance su 22, idan aka haɗa da shugabansa da ta kasance mace. Sai ayyukansu da mukaman wasunsu a cikin siyasa da kasuwancin wasunsu. Bayan ya kammala ya mika takardar dukkan bayanan suke cike ga Sa Ahmad, wanda shi kuma ya mika ma DG. Amsa ya duba na tsawon wasu mintuna kafin ya dago yana kallon su. To duk kun ji bayanai ga jami'anmu, me za ku iya cewa ku? Hannu ne daga aka bashi izinin magana. Sai ina ganin kawai mu mika su kotu mana, dan dukkanin bayanan da jiya ya bayar an samu mutanen da su a zahiri. A ganin na ba mu buƙatar wasu hujjoji kuma. Jinjina kai DJ ya shiga yi, amma bai ce komai ba. Wani ya sake daga hannu shi ma aka bashi izini. Ni kuma sa a ganin kamar kai su kotu ba mafita ba ce, dan za a iya amfani da siyasa wajen kuɓutar da su. 'Yan ƙasa kuma su cigaba da kallon mu da laifin da ba namu ba. Kawai mu riƙe su a wajen mu har iyakar rayuwarsu. Nan ma dai kawuna kawai suke ta jinjinawa. Wani ma ya sake miƙewa shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Haka suka ta faɗi ra'ayinsu ta kowane fanni, inda maganganunsu duk suna akan turbar gaskiya da kuma muhimmanci mai ƙarfi. Shi dai ce bai ce komai ba ganin duk manyansu ne ke ta magana. Sai da kowa ya lafa sannan jiji ya kalle su da kulawa. Baka ce komai ba Jawad, bayan kuma kai ne jami'in da ya san sirrin kes ɗin fiye da kowa a cikin mu. Iska ce ya zuƙa ya fesar kansa a ƙasa ya ce, sa ai ku ne iyayenmu, za ku hango abin da san mu ba mu iya hango sa ba. Duk hukuncin da kuka yanke mu ma zai zama daidai a gare mu. Haka ne Jawad, amma kuma da kuke ƙasa mu za ku iya ba da shawara mai amfani da za ta fi wadda za mu kawo. Domin ko yanzu kuke gane kuruce ku da kaifin tunani, sannan kuke shiga lungu da sako akan kowace matsala. Ku ne kuke ganin komai dangane da al'umma, ku ne kuke fita farautar masu laifi cikin kowane irin rantsi da ƙalubale. Mu muna ofis a zaune. Idan kun ba da shawara ai ba zai zama kuskure ba. To ni dai idan shawara ta bata sauka daga layi ba, ina ganin kai kotu shine babban mafita. Amma kafin hakan ya dace a faɗaɗa bincike dangane da masana'antunsu da wajajen ayyukansu. Akwai business da wasu daga cikin suke gudanarwa a cikin ƙasa da wajen ƙasa. Me zai hana mu san me suke fitarwa da shigowa ne? Masu ayyuka a gwamnati musamman da irin aiki suke gudanarwa a ofisoshin su ma. Daga haka mu ba su damar neman lauyoyi, kuma mu samu namu ƙwararren lauya. Hujja ta a nan ita ce dukkan su waɗannan mutane akwai zargin fyaɗe a kansu, wanda san ba ma a san adadin sa ba. Sun lalata yara da yawa da mummunan aikin su cikin haɗe a yan uwansu. Duk inda muke tunanin kare kanmu ga al'umma, ba za mu fita ba sai an yi komai akan idanunsu. Ta ya za a yi komai akan idanunsu? Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana nan. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.